Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To maudu'inmu na yau da za mu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa.
Eh.
Faɗar su ma aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakan damiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum.
Eh.
Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel.
Eh.
Shi ne wa waƙa.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka. Mejo Janar jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baitina ba saboda baitina mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji so mun taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
Eh. To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo Janaral Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin.
Eh. Eh.
To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa ka ji ina sako taya murna a ciki.
Eh. Eh.
Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi.
Eh.
Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Eh. Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV.
Har da baituka. An ta maimaitawa kuma? Eh.
To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan.
Insha Allahu.
Yawwa, gani kun ce kuna nema na. Yan albarka.
A yawwa, to likita.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ki. Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani. Da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki inga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki, kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar. Ni zan biya.
To. Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai.
Tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
Ba damuwa.
Za dai ka biya.
Allah ya Ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list, in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
Eh, a dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki je ki abun nan ne.
Allah baki lafiya. Eh.
Eh, za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa ba.
A'a, ai sai sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne.
To.
Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma ai a kuɗin abun nan.
A'a, ka dai bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba damuwa.
Yau.
Kai, kaga, ni fa matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza in dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba?
Haka nake so.
An gama. Yanzu bari in je ko ɗan abu ne mai ɗan sanyi a kawo miki ki taɓa ko?
Ok, hakan ya kamata.
Eh. Ko in baki ajiyar wannan, a kai kar ki soke wani ki.
Ka kawo mana.
A kar ki ƙara wani kuɗi ke mun barna.
Daren ƙauna nake jira din nisa, idan ba kai ba zai yi min daɗi ba.
Daren ƙauna nake jira duk nisa, idan ba ke ba zai yi min daɗi ba. Daren ƙauna nake jira duk nisa, idan babu ke ba zai yi min daɗi ba.
Eh, daren ƙauna nake jira duk nisa, idan babu kai ba zai yi min daɗi ba.
Eh, hawaye suna zuba silar yin kuka, a kogin sanki na nutse na wanka. Ƙafafuna sun shige ƙurewar laka, haƙin ƙauna karki ba mu ɗauka fansa.
Eh, hakan nan zan bi ka duk iyakar zurfi, akan ce ka bani tsoron zafi. Mazauna da ni da kai a ƙauna yafi, idan babu kai dare ya nemin nisa.
Eh, ina son ki taimaka ki bani masauki, cikin ƙauna da ke mu canza mataki. Mu kauce wa duk abin da zai mana illa, soyayya ta farin ciki iyawa ne.
Eh, kamannin ka suna yawan zuwa a mafarki, a daman ka ina raka ka ka zama sarki. Mutane da yawa suna ta nuna nishaɗi, suna cewa ina a ce su ne.
Daren ƙauna nake jira duk nisa.
Idan babu kai ba zai yi min daɗi ba.
Ina kowa zai taɓa ki in ƙyale, ki zauna da farin ciki haƙina ne. Kina kyau da gani cikin shigar lalle, a yatsunki sinadarin tagulla ne.
Cikin raina zan saka ka in kulle, samari su dukansu in ƙyale. Ta ya zan tabbatar da ka cikan buri, kalaman da ka zo da su na karɓa ne.
Zumar so ki karɓa, amince
Sakaran waƙa. To jama'a, ina nan insha Allah zan saka muku bidiyo na mai suna Ustaz da kuma Kurket, kuma na san Allah da mutane da masu wasu sun san waƙar Kurket ɗin nan suna nema. Kuma ina nan zan muku godiya ta da bibiya ta da kuke yi. Thank you easy Faza Moza Ingila. Kuma na ji an ce wasu suna ta neman lamba ta ba sa samu. To duk mai neman lamba ta ya neme ni a wannan lamba, kar ku manta. Kuma insha Allahu rabbi akwai su I love you anti na uku da na huɗu shi ma wanda zan saki nan gaba a channel ɗina. Na gode. I need you anti, sakarai na ce love you. I love you sakarai waƙar kije anti, mai kyau da asali ga ilimi kuce anti. Na tayo shirin makaranta za ku ce anti, zan bi ki ko ina yarda mu je da ke anti.